Har yanzu muna kan kura ne. Akwai wani hoton da na ɗaura, wani yake tambaya na, shine malamin Lala Habi Lalabi. Namijin da ba a taɓa haifan irin shi, saboda me yasa? Ya koyar da mu tarbiyya, ya kuma samu a gaban maza wallahi. Saboda sirrin da muke yi amfani da shi yanzu, ba za ka samu ba, shi dai wanda ɗalibin shi ne, wanda shi kuma ya yarda da kai zai ba. Shi ne za ka cire cuta a jikin mutum, ka saka bishiya, ka cire bishiya, ka saka a dabba, ka cire a dabba, ka sa a farin ƙyalle, ka cire a farin ƙyalle, ka sa a ƙasa, ya ƙare. Mai gida, mazan suna gaban juna har lahira. Kamar wani kaga kura yanzu baya cin namiji wanda ƙarfe ne ya kashe shi. Kura baya cin naman ka saboda ka zama rago. Saboda me yasa? Alburushi idan ya kashe mutum, alburushi in ya kashe ka ai poison ne, alburushi poison ne ai. To idan ya zo ya ci naman ka, ya ci poison, zai mutu. Baga idan alburushi ya kashe mutum, lokaci kaɗan yana mutum mai shi zai kumbura ba? Poison ne. Shi yake kashe mutum, yake ɓata jininka da wuri, zai kashe ka da wuri. Kura baya cin naman shi. Baya ci. Cakura ba shi shugaban ma'aikata ne. Ranar da ya mutu, an zo an samu tsuntsun nan hankaka, shi yake tsaye a kan gawan shi. Idan kura zai zo ya ci, hankakan zai kori kuran. In kuran zai zo ya ci nama, hankakan zai kori kuran. An zo an samu gawan shi ya mutu, ya bushe. Sai da gawan shi ya bushe. Da gawan mutumin ya bushe, shine hankakan ya tafi. Hankakan ya yi tafi. Kaga mazan jiya 'yan ta'adda ne fa, amma gawansu kura baya ci, sai dai su bushe. 'Yan ta'addan Chadi a da muna ƙanana, muna bin iyayenmu muna kama kifi a cikin tafki-tafki. Idan sun mutu ko sauro ya kashe su ko kuma wani abu ya faru, saboda ɗan adam kana aiki man Allah ya so zai zare ranka, za ka mutu. Ka gani? Ba wanda baya mutuwa. Za ka samu yawanci fa, za ka samu wani ya mutu, Fulani ya mutu haka mai kiwo, ko kuma wani babban mutum haka, ko kuma wani mai suna ya mutu. Za ka ga gawan shi a bushe ƙarau. Kwana uku ya bushe baya ruɓewa saboda ba sa zina. Mazinaci, billahi lazim ka mutu gawanka zai ruɓe. Ko alburushi ya same ka ko bai same ka, to kura baya cin ruɓaɓɓen nama. Duk namijin da gawanka ya ruɓe, in kura zai wuce zai ce wannan ya ɓata sunan shi a duniya. Lahira ma bai da rabo, baran ci naman shi. Ungulu zai dawo zai cire idon. Ungulu ne yake cire idon, zai tafi da shi. Saboda idon lokacin da ake zare ran yana kallon malakal mautu. Sai sa ungulu yake cire idon. Idan ungulu ya ci wannan idon, in zai yi shekara 4, ko an harbe shi bindiga ba zai same shi ba. Ko ya manta bai ɗaura jeji ba, ungulu kowane safe yana ɗaura jeji. Kifi kafa ne. Kifi kafa kan rabbuka kam yakfika ne yake yi da safe har dare. Mafarauci ko maharbi baya harbin shi. Ko ya gan shi zai yi tunanin wani abu, ya manta ya wuce ungulu, baya harba ungulu. Ragon maza ana kiransa ragon banza. Shi ma maharbi ko mai farauta ba sa kashe, sai za baya tsoron mutum. Ragon banza za ka zar kusa da shi, bai tsoron ka saboda ba za ka iya kashe shi ba. Sai dai in kwanan shi ya ƙare za ka ga gawan shi a mace, a bushe. Maza suna kama ne ba iri ɗaya ba. Mai gida, akwai maza fa. Akwai maza. Akwai maza sosai. Malaminmu Lala Habib, ranar da zai mutu, ya yi wa'azi, ya gama, ya shiga mota. To wani babba zai taso daga ƙasan Burkina Faso, zai zo wurinsa a babban birni Bamako. Sai ya ce maman shi, bari zan je in taru da wane, in je in haɗu da wane. Zan je zan dawo yanzu. Maman ta ce, ta yaya yau Talata? Yau ne fa aka haife ka. Kuma ta yaya za ka yi tafiya yau? Ya ce, mama, zan je zan dawo yanzu. Amma bari in ziyarci kabarin babana. Ya je wajen kabarin baban shi.
Mutane a wurin ya fi mutum 1000 sun sani. Ya je gun kabarin baban shi ya addu'a, ya gama ya ce, "Liman, na kunya na, ka kwanta, gani nan zuwa ba da jimawa ba, ni ma zan zo kwanta kusa da kai." Ya tashi ya tafi. Tayan motar ne ya fashe, V8, kusan sefa miliyan 45, sabon mota. Sai da wayanda suka siya motar a hannunsu da tayan motar ya tafi, motar ya dukunkune, sai da suka biya motar suka ba su yaran shi sabon mota na miliyan 44. Saboda su ma sun yi mamaki, taya wannan motar, tayan shi zai fashe, tayan shi kusan 75,000. Kusan sefa 75,000, tayan zai fashe haka, motan ya dukunkune. Kaga maza kenan. Mutuwansu ya zo kawai mutuwa suke. Sai kalmar shahada kawai, tayan ya fashe kawai kalmar shahada ya ce nan ne fa. Da ya ce nan ne, direban yana tambaya mene, ina bai sake magana ba. Sai suka samu gawan shi ne a kwance a kusa da bishiya. Wani sun ce a binne shi, ce to yayi ya ce baban shi zai je kwanta kusa da shi, aka kai shi gun baban shi. Bishiyan an yi hoton shi a wurin. Yanzu haka, maza kenan. Ko shekara 10,000 kai za ka mutu. Ka bari dai ka bar wani abu a duniya wanda wayansu za su tuna da mai kyau. Ina labarin kura ne. Mai gida, hankaka idan ya ga gawa hancin yake ci, saboda me yasa? Bakin hankaka yanzu idan ka sa a bakin ka kira mutum a waya, wani kaza, eh, ina son abu kaza, zai ce mutum bai sai ce harshen hankaka. Idan kana so ka mallaki zuciyar mutum, za ka sa a bakin ka ci kamar cingam. Sai ka kira mutumin da kake so ka mallake shi a waya. Daga wannan shaf shaf ne. Ba ka ga mafarauta ko kuma masu kiwo a jeji suna cire ganyen wannan, ganyen bishiyar nan mai sunan shi ganyen kanya, ganyen suna sa baki suna ci, maciji bai isa ya cije ka ba, kura ba zai ci naman ka. Sun gan ka ma guduwa za su. Zaki ko kuma damisa in ya ganka guduwa zai tsinke ne. Ba ka ga gari wayansu suna sa baki suna ci ba, ana ce suna cin ciyawa, ciyawa ne. Ganyen kanya ne, in ka ci namiji ya ganka guduwa zai. Masu tafiya mota, ku yi ƙoƙarin kun ji wannan sirrin ku yi shi. Ku nemi ganyen kanya in kuna tafiya, sai ku sa baki ku ci. Idan kun ci, in kun ci ganyen kanya, in ka ci, yawanci Allah zai kiyaye ka ga masu garkuwa da mutane. Idan za su zo ma sun gan ku wani abu zai faru da su, za su manta za ku wuce da yardan Allah. Ko direban ne ya sa baki ko wani ne ya sa baki, mutum ɗaya kawai ya ci shi kenan. Mai gida, maganar da nake faɗa, in ka ga dama ka yi, in ka ga dama ka bari. Maza sun wuce jiya, a yau akwai. Kar ka zata ya ƙare, duniya bai tashi ba. In ka mutu naka ya tashi, amma har yanzu akwai maza. Allah ya halicci mutane ba iri ɗaya ba ne. Mai gida, a da ba kyau fa. Musu, ka isa ka yi musu ne, ka isa. Kashin doki, akwai kashin doki a duniya, ka isa ka yi musu? Za su aikata ka ne. Ƙafa da doki yake takawa, ana ce kafaton kafan doki, da shi suke korin ka, za ka bar gari. Kofaton jaki, da shi ake cire maita a zuciyar mutum. Ka sa wuta kawai ka yi hayaƙi da shi, maye ya kama ka, maitan shi ya ɓaci, har duniya ta tashi ba ta iya yin maita ba. Ko mai shan jini ne suke bin ka suna so su kashe ka. Idan ka saka a wuta ka yi hayaƙi da shi sau ɗaya, ai sirrin ya ɓaci. Ko technology ne ya ɓaci. Kofaton kafan jaki. Mai gida, kofaton gada. Kana son duniya, kana son farin jini, ka daka, ka saka a cikin man shanu ko kuma man rago. Rago idan an tace nononsa, man da yake sama saman nono, ka dama tare ka ringa shafa ka gani. Ba yana kama da na akuya ba. A duniya za ka ringa zama mutum biyu ne, kala biyu. Ko in kai mawaƙi ne, muryanka zai rabu biyu. Duka zai zaƙi. Ni na faɗa. Mawaƙan da suna sa baki. Mai gida, idan ka sa a nono ka sha shi kenan. Ko ɗan da ka haifa zai yi farin jini. In kana ball ne ba irinka. In kana waƙa ne ba irinka. Mai gida, ina son yi bidiyoyi da yawa yau. Alhamdulillah wa shukura.